Samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
A nan kuma za ku ji cewa Gwamna Fintiri ya kai ziyara rumbun gwamnati da aka yi wasoso a jiya a jihar Adamawa. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a ranar Litinin da isarsa jihar ya ci gaba da duba gidan ajiyar na Jimeta, inda 'yan gari suka yi wasoso a kan rumbun gwamnatin a ranar Lahadi. Da yake magana da manema labarai a wata hira, Gwamna Fintiri ya ce sama da mutane 90 ne aka kama kuma za a gurfanar da su a gaban kuliya a yau. Gwamnan ya ƙara da cewa jami'an tsaro na kan gaba a lamarin kuma za su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Gwamna Fintiri ya yi kira ga al'ummar jihar Adamawa da su kwantar da hankulansu, su zama masu bin doka da oda don ci gaban jihar. Gwamnan ya samu rakiyar mataimakin gwamnan jihar Farfesa Kaletapwa Farauta, SSG Auwal Tukur da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Yola Dr. Edgar Amos da kwamandojin hidima da dai sauransu. Shugaban ƙasar Chadi ya yi ganawa mai zurfi da shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum da sojojin Nijar. Ganawar da shugaban ƙasar Chadi Mahamat Deby Itno ya yi da Mohamed Bazoum ita ce karon farko da aka ga shugaban ƙasar a hotuna tun bayan da sojojin Nijar suka kifar da gwamnatinsa a ranar Larabar da ta wuce. Shugaban ƙasar Chadi Janar Mahamat Idriss Deby Itno ya tattauna da manyan masu ruwa da tsaki kan harkokin ƙasar Nijar a yayin da ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar mataki kan sojojin ƙasar idan ba su mayar da Mohamed Bazoum kan mulki ba nan da mako ɗaya. Shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS ne suka aiki Janar Deby domin yin sulhu kan rikicin ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da sojoji suke ci gaba da tsare Shugaba Bazoum. Sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar ne suka kifar da gwamnatin Bazoum sannan suka kafa majalisar kare ƙasa mai suna National Council for the Safeguarding of the Fatherland (CNSP) a turance, wadda Janar Abdurrahman yake jagoranta. Wata sanarwar da shugaban Chadi ya wallafa a shafinsa na Twitter ranar Litinin ta ce ya yi ganawa daban-daban da sojojin da suka yi juyin mulki da Shugaba Bazoum da kuma tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, wanda ke da matuƙar tasiri a siyasar Nijar. Na yi ganawa mai zurfi da shugabannin National Council for the Safeguarding of the Fatherland (CNSP), musamman Janar Abdurrahmane da Shugaba Mohamed Bazoum da kuma tsohon Shugaba Mahamadou Issoufou, inji Mahamat Deby. Tattaunawar na son lalubo dukkan hanyoyin da suka kamata a bi don warware rikicin da ke addabar maƙwabciyarmu Nijar cikin lumana, a cewarsa. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun gargaɗi ƙasashen waje kan su guji tsoma baki a sha'anin cikin gida na ƙasar domin gudun abin da ka iya biyo baya. A nan kuma za ku ji cewa Shugaba Ahmad Bola Tinubu ya ce gwamnatin tarayya na shirin tallafawa ƙananan masana'antu da matsakaitan masana'antu na MSME a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana haka ne da yake magana a cikin jawabinsa da kafar talabijin na NTA ta shirya wani shirin watsa labarai a faɗin ƙasar a ranar Litinin. Tinubu ya ce masu sana'ar nano 1,300 za a ba su tallafin Naira 50,000 a kowanne. Shugaban ya ce za a fitar da SME daga ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar nan. Gwamnatinmu ta fahimci muhimmancin ƙananan masana'antu, ƙanana da matsakaitan masana'antu da kuma ɓangaren da ba na yau da kullum ba a matsayin masu kawo ci gaba. Za mu ƙarfafa wannan ɓangare mai matuƙar muhimmanci da Naira biliyan 125, inji shi. Daga cikin kuɗaɗen za mu kashe Naira biliyan 50 kan tallafin sharaɗi ga 'yan kasuwar nano miliyan 1 Daga yanzu zuwa Maris shekara ta 2024. Manufarmu ita ce mu bai wa masu sana'ar nano 1,300 Naira 50,000 kowannensu a kowace ƙaramar hukuma 774 da ke faɗin ƙasar nan. A cewar Tinubu, shirin kuma yana da nufin haifar da hada-hadar kuɗi, haka kuma za mu ba da tallafin guraben aikin yi guda 100,000 da kuma masu farauta da Naira biliyan 75, inji shugaban. A ƙarƙashin wannan tsarin, kowane mai tallata kasuwanci zai iya samun tsakanin Naira 500,000 zuwa Naira miliyan 1 a kashi 9% na ribar duk shekara da kuma lokacin biya na watanni 36. Watsa shirye-shiryen da Tinubu ya yi na ƙasa ya zo ne a daidai lokacin da ake nuna damuwa kan matsin tattalin arzikin da ƙasar ta fuskanta tun bayan da ya hau kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Wata motar dakon kaya ta Dangote ta afka ga wani gida ta halaka mutum uku suna kwance a ɗaki a Zaria. Daga Mahdi Hussaini Media Zaria. Motar dakon kaya na rukunin kamfanin Dangote ta yi sanadiyyar halaka mutum uku a birnin Zaria, jihar Kaduna. Da safiyar yau Litinin jaridar Alfijir Hausa ke samun tabbacin faruwar lamarin, inda mutum uku rigis suka rigaye mu gidan gaskiya a sakamakon afka musu da motar dakon kaya na Dangote ta yi har cikin ɗaki. Lamarin ya faru ne a daren jiya Lahadi cikin wani unguwa da ake kira da Unguwar Juma da ke birnin Zaria. Wanda abin ya faru a idonsa ya ci gaba da shaidawa jaridar Alfijir Hausa cewa motar ta ƙwacewa direban ne ta kutsa wannan gida inda ta halaka mutum uku suna kwance a cikin ɗakinsu. Al'ummar unguwar sun matuƙar nuna alhininsu tare da kaɗuwa na faruwar wannan lamari na rasa mutum uku rigis a lokaci ɗaya. Ganduje na fuskantar bincike kan zargin satar takin zamani na biliyoyin naira da hatsi da kayan aikin noma. Jaridar Peoples Gazette ta samu labari daga jami'an yaƙi da cin hanci da rashawa a Kano cewa Abdullahi Ganduje na fuskantar sabon bincike bayan gano tarin takin zamani na sata, hatsi da kayan noma a wani ɗakin ajiyar sirri na jihar Kano. Hukumar Ƙorafe-ƙorafen Jama'a da Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Kano, wato PCACC, ta bayyana cewa jami'anta suna gudanar da bincike a kan ɓacewar sama da Naira biliyan 4 da ake zargin an yi amfani da su wajen siyan kayayyaki da aka gano a ɓoye a wani ɗakin ajiyar kaya a ƙaramar hukumar Kumbotso. A wani samame da jami'an hukumar suka kai a wani ƙauye mai nisan kilomita 30 kudu da birnin Kano, sun gano wasu kayayyaki da suka haɗa da manyan motoci ƙirar Toyota Hilux, manyan motocin ɗaukar kaya wato taraktoci, buhunan siminti, taki, tayoyi, waken suya da masara. Hukumar EFCC ta tsare ta kama aƙalla mutane biyar da ke da alaƙa da ma'ajiyar, a cewar majiyoyin da suka yi wa manema labarai ƙarin haske. Wani jami'i ya bayyana cewa tsohon Gwamna Ganduje na da alaƙa da wannan zamba. Abdullahi Ganduje, wanda ya riƙe gwamnan Kano daga watan Mayun shekara ta 2015 zuwa Mayun shekara ta 2023, ya yi ƙaurin suna ne bayan wasu faifan bidiyo da jaridar Daily Nigerian ta fitar a shekara ta 2018, inda ake zarginsa da karɓar kuɗin daloli. Duk da cewa Gwamna Ganduje ya musanta sahihancin faifan bidiyon tare da yin barazanar gurfanar da mawallafinsa a gaban kotu. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta jihar bayan tantance sahihancin bidiyon ta gayyace shi da ya bayyana a gaban kotu. A baya dai hukumar ta kama Idris Sale, tsohon kwamishinan ayyuka Da Ababen More Rayuwa da ya yi aiki a gwamnatin Ganduje bisa zargin almundahanar Naira biliyan 1. Muhuyi Magaji, shugaban sashen yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, ya zayyana wasu daga cikin kayayyakin da aka ƙwace daga rumbun ajiyar yayin ganawa da manema labarai bayan kammala aikin a ranar Asabar.
Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun